Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm in Creative. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna ƙararrawa domin samun saƙo da zarar mun ɗora. Yau insha Allahu za mu koyi yadda ake ɗinka waɗannan hulunan da kuke ganin su masu kyau waɗanda suke burge ku. Idan kuka biyo ni za ku koyi yadda ake ɗinka su. Da farko muna buƙatar wannan yadi da kuke gani, shiny poly sunan shi, ba lallai sai irin wannan ba, ya ta'allaka da irin duk wanda kake so da shi za ka yi amfani. Amma ni zan yi amfani da wannan da kuke gani. Wannan shine za mu yi band da shi, wanda yake da tsawo 22 inches sai faɗin shi 5 inches. So bayan wannan kuma wannan shine da shi za mu yi gangar jikin hular, da shi za mu ɗinka. Muna buƙatar 24 inches sai faɗin shi 20 inches. Bayan mun samu sai mu zo mu zana 2 inches, 2 2 inches a tsakaninsu, da 2 2 inches za mu yi amfani, wanda shine za mu ɗinka tsakani tsakani ɗin nan, wanda za ku ga yana ba da gado gado ɗin nan. To wannan shine za mu sa 2 2 inches mu ja. So bayan kun gama kun sa 2 2 inches, za ku iya amfani da ruler ku jajja 2 2 inches ɗin nan da muka yi, ko kuma ku ɗinka shi kai tsaye a haka. Amma ni dai na ɗinka shi a kai tsaye haka, amma in kun ga zai ba ku wahala, za ku iya amfani da ruler domin ku samu daidai buƙatan abin da kuke so. So bayan mun je keke yanzu gashi mun je keke mun ɗinka shi, kuna gani mun samu dogon layi. To haka za mu yi wa duka sauran inches biyu biyu, 2 2 inches ɗin nan da muka samu muka jajja. To shine za mu kama daidai wurin sai mu ɗinke, mu kama mu saki sai a ɗinka a haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan bayan an gama ɗinkawa, gashi nan ya fitar da layi layi, ya fitar da shi very neat. Please ku yi follow domin samun sababbin videos masu amfani da za mu ɗora a kai. So bayan mun gama za mu nemi daidai tsakiyar shi sai mu cire kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan yanke shi so that in mun tashi saka band ɗin zai yi mana sauƙin sawa. Za mu nemi daidai tsakiya shi ma a jikin band sai mu yi shi. Za mu yanke tsakiyan kamar yadda muka yi a jikin hular, shi ma band ɗin za mu yi mishi, mu yanke sai mu zo mu haɗa su, mu jona mu ɗinke shi tare. In zai ba ku wahalar ɗinkewa za ku iya amfani da pin ku rirriƙe shi, in kuka je wurin ɗinki sai ku cire, in kuka zo daidai kan pin ɗin sai ku zare in kuna so ya muku sauƙin ɗinkawa kenan. So bayan kun gama kun ɗinke, kuna gani kamar yadda kuke gani, kun haɗa shi gabaki ɗaya, kun ɗinke band ɗin a jikin hula ɗin. To sai ku zo inda za mu haɗa shi yanzu. Gashi nan shine wajen, sai mu ɗinke, mu ninka shi biyu. In muka ninka shi daidai tsakiyan kenan muka fitar, muka sa, sai mu saka pin a jiki. Mu sa pin yanda zai bamu damar ɗinkawa cikin sauƙi ba tare da wani wurin ya zame ba, wani wurin ya zame, zai tashin mana da shi daidai daidai. So bayan mun gama saka pin ɗinmu, za ku ga gashi ya bada shape kamar na L. Daga nan sai mu ja, sai mu tafi nan gaba ɗaya har nan, sai mu haɗe mu ɗinke. Za mu fitar da wurin inda ya ɗan Ya ɗan goggota, sai mu yayyanke shi yanda zai bamu dama idan mun ɗinka mun juya shi, sai zai mana daidai, wani wurin ba zai cunkushe ba. So yanzu abin da za mu yi, za mu nemi daidai tsakiyan wurin ɗinkin hula ɗin kenan, daidai kan tsakiyan hula ɗin za mu yi marking yanda in mun tashi ɗinki za mu ɗauki daidai kan layin da muke buƙata. Kamar yadda kuke gani, gashi ana amfani da chalk a wurin, ko ku yi amfani da pen ko pencil, duk dai abin da kuka san za ku sa a kai ya fitar muku da mark ɗin wurin, to da shi za ku yi amfani. Bayan kun gama, sai ku ɗauko alluran ku ku saka a jiki, sai mu ɗauki daidai iya inda muka yi marking ɗin nan. Ku lura wurin sakawa ɗin nan, kun gani daga inda aka ɗauko shi, ba daga can farko farko farkon wannan ɗinkin da kuka fara ja, to da inda kuka haɗa, sai ku je kuna ɗaukar ɗaya bayan ɗaya. Kuma kada ku bari ɗinkin ya fita ta waje ta can baya. Iyakacin iya wannan zirin da kuka ɗauka, da shi za ku riƙa ɗauka kuna sa alluran a ciki, kada ya fita ta baya. Bayan kun gama, sai ku yi yanda wurin ba zai kunce ba, ku sake juyar da allurar ku ɗinka shi. A wurin yin wannan abun, ku kula kada ku matse. In kun tashi jan zaren, kada ku ce sai kun matse shi, za ku ɗan bar space kaɗan kaɗan yanda idan kuka sa hular ba za ta matse ba. Wannan daidai kan babba ne. To idan kuka zo garin jan wurin wannan jan zare ɗin, in kuka matse shi sosai, to zai yi kaɗan ma hular ba za ta shiga kanku ba. So idan kuka tashi za ku yi shi sakwa-sakwa, a ta ƙarshe ɗin ne za ku ɗaure da ƙarfi, amma wanda za ku jajja kada ku ja shi gaba ɗaya ku tsinke shi. So kamar yadda kuke gani, gashi mun fitar da shi normal, wannan layi-layin gashi duk ya fita. Yanzu saura baya ɗin, shi ma za mu zo mu yi mishi haka, mu ɗinke shi yanda shi wannan layi-layi ɗin, gathers ɗin nan kenan, za su fita, ya ba da shape ɗin kamar an ɗora ɗankwali ɗin nan mai hawa-hawa ko. Daga nan to wurin ƙarshe ɗin, in kuka tashi ku kula shi ma, in kuka tashi ɗinkawa kada ku matse shi, ku yi mishi sakwa-sakwa yanda kuka yi wa wancan, yanda zai ba ku damar sa hular ku ba tare da kun zo kuna yi ku farke ku sake ɗinkawa ba. Inda kuke buƙatar ku ɗinke, kawai inda za ku ja shi da ƙarfi shine ƙarshen zare ɗin in kun tashi ɗaurewa. So bayan kun gama, sai ku ƙara maida alluran baya don ku kulle ɗinkin da kuka yi don kada ya je ya tsinke. Za ku iya bin mu ta YouTube channel at Farm in Creative ko Facebook page ɗinmu at sana'anobel.com ko Koyon ɗinki a sauƙaƙe. Duka wannan page ɗinmu ne, in kuna so za ku iya bin mu, akwai abubuwa masu muhimmanci da muke ɗorawa. Wannan bayan kun gama, za ku amfani da wannan gum ɗin, ku saka gum ɗin jiki da ake sawa, ko kuma ku kunna shi kamar yadda ake kunna kandir a jikin wuta kenan, sai ku riƙa shafawa a jiki, sai ku sa a jiki. Sannan bayan nan za ku iya saka stones a jikin hula ɗin in kuna so kenan. Idan kuma ba kwa so, za ku iya sa iyakacin flower ɗin kawai, shi kenan, sai ku yi mata decorating. Ku yi following ɗinmu a YouTube channel ɗinmu at Farm in Creative domin samun abubuwa masu muhimmanci idan mun ɗora. Mun gode.